Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa, don girman Annabi Muhammadu ka bani minti ɗaya ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, sannan ina so don girman Annabi Muhammadu ka yi sharing.
Saboda ya Rasulullahi ya taimake ni abin da za a hidda raina. Don Allah, don Annabi. Ban tsaya ga dangi na ɗaya ba, duk mai taimako.
To ga wani kuma.
Ina mai ƙaryar kuɗi, kuɗi bai rana ba, ina tasirin sanayya ba ta yi rana ba, gaya masu sarki.
Gwamnan Zamfara ƙashin babban babban bura uban da kwazon uwarka.
Kai don ubanka kana cewa babu hanyar da 'yan ta'adda ka biyo ka tare ka.
To jama'a, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, don girman Allah ka taimaka ka tama ni da sharing ɗin bidiyon nan.
Ka biyo hanyar da ka san
Ina son bidiyon nan ya yi nisa domin saƙo ne nake da shi, ina so saƙon nan ya je direct wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu, tsakaninmu da kai Allah ya isa, Allah ya isa, tsakaninmu da kai ba za mu taɓa yafe ma ba duniya da lahira. Kuma Bola Ahmed Tinubu, insha Allahu, in Allah ya yarda, muddin baka canja ba, baka canja mana ƙasar nan ta zo ta zanna lafiya ba, in Allah ya yarda sai ka wulakanta a nan gidan duniya. Kowa zai zo ya ga Bola Ahmed Tinubu ya wulakanta da shi da gwamnoninsu. Mu ba dabbobi ba ne, mu ba dabbobi ba ne za a zo ana kashe mu haka, za a zo ana ɗaukar rayuwar mu haka cikin ƙasƙanci da rashin mutunci. Ka duba yadda 'yan ta'adda suke yin bidiyo, ka duba yadda 'yan ta'adda suke tsayawa su yi bidiyo hankalinsu kwance. Ba ma'aikata ne a Najeriya? Sojojin Najeriya me suke yi? Menene amfaninsu? Menene kuɗin ƙasar mu? Me amfanin kuɗin ƙasar mu da ake ɗauka ana ba su albashi? Me amfaninsu? Ko da yake ba laifinsu ba ne, laifinku ne, laifinku ne azzaluman shugabanni da gwamnoni da ku shugabannin ƙasan, dukkaninku azzalumai ne. Allah ya saka mana. Wallahi sai kun yi da na sani tun a nan duniya. Ba dai an fara muku alƙunut ba, an fara gaya ma Allah. Wallahi duk wanda yake da sa hannu, duk wani azzalumin gwamna ko wani azzalumin shugaban ƙasa a Najeriya nan, da yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya wulakanta, sai ya wulakanta kafin ya mutu a gaban kowa. Duniya na gani ya tashi da wani ya wulakanta kafin ya mutu. Muna nan da ku, in Allah ya da mun zura muku ido, za mu ci gaba da gaya ma Allah. Mun yi zanga-zanga ba ku canja ba, mun yi wannan ba ku canja ba, kun zura mana ido, sai ƙara bala'i ma da kuke ƙara yi mana, sai ƙara mana bala'i da kuke yi. Don Allah ya yarda tun a nan duk gidan duniya wallahi sai kun wulakanta. Jama'a, don girman Allah ku tama ni da sharing ɗin bidiyon nan.
Ya taimake ni abin da za a hidda raina.
Wallahi tun a nan duniya sai kun wulakanta da yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba dabbobi ba ne. Wace irin ƙasa ce Najeriya? Eh? Kun zura mana ido, yunwa, yunwa ta ishe mu. Bayan yunwan ma a zo ana kashe mu, ana ɗaukar rayuwar mu. Ka duba wannan bawan Allah, sarki ne, sarki ne yanzu, sarki mai mulki shine aka ma wannan, shine aka yi ma wannan. Ina ga kai banza wawa talaka. Mai mulkin kenan, mai mulki shine aka zo aka wulakanta haka. Kuna gani ku sarakai da malamai a gaban ku gashi wannan an zo an nuna ma duniya, sannan aka kashe shi, aka halaka shi. To ina ga mu? Don haka wallahi ya kamata duk wani sarki shi ma ya zama izina a gare shi. Bai kamata mu bar abin nan ba, bai kamata mu bari ba. Tuntuni ina yin bidiyo ina gaya ma duniya bakin gwargwado, bai kamata mu bari ba. Gwamnonin, malamanmu da shugabanninmu na arewa, bai kamata mu bari ba.
Saboda ya Ya taimake ni abin da
To ga nan. Wallahi addu'a ce kawai maganin abin nan. Tsohon nan a ci gaba da mai alƙunut, insha Allahu ba zai shekara ba. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.